أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu wannan lokaci don ci gaba da karatun da muke na tafsiri na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan littafi na babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake shine babban malamin sunna, malamin tauhidi, wanda shine babban malamin a Sheikh Ismail Idris, mu'assas na wannan ƙungiya. Tafsirin nan ana gudanar da shi ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa da ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah kai mishi taimako da shi da mataimakansa a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, mataimaki na ɗaya, da mataimaki na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Haka shugaban ƙungiyar na ƙasa na gudanarwa a Sheikh Nasir Abdulmuhyi da mataimakansa su Alhaji Hashimu Mai Atamfa Kaduna da Dr. Sani Sagir Sokoto. Haka nan da shugaban Majalisar Agaji ta ƙasa da ƙasa a ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Isa Muhammad Waziri Gombe da mataimakinsa ko mataimakansa. Muna addu'a ta alkhairi ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Doktora Muhammad Bello Muhammad Matawallen Maradun Baraden ƙasa Hausa. Allah ka ɗaukake mai duk abin da yake ji tsoro, ka amintar da shi, ka amintar da mu. Damuwar da ya nuna na samun wasu 'yan Zamfara mutum biyu a jiya, kamar yadda hukumar yaƙi da wannan cuta ta coronavirus ta tabbatar mai, to Allah ka ba shi natsuwar waraka wa'annan mutane guda biyu, kuma Allah ka sa daga su shi kenan babu sauran ɗan Zamfara wanda zai ƙara kamuwa da ita. Kamar yadda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka ƙara ɗaukaka shi ga jihar nan, ka ƙara ba shi rinjaye ga duk abin da ya fuskanta. Haka ma Alhaji Abubakar Musa Mai Naira, wanda ya ɗauki nauyin sa karatu a gidan rediyon Zamfara, babban SA na mai daraja gwamna mai kula da hukuma ta hilaye, to Allah ya taimake shi. ‘Yan uwa musulmi, karatun nan mai daraja gwamna ya ɗauke shi a sa a talabijin ɗin nan wadda aka sani da suna Farin Wata, wadda yanzu ta game ko'ina da ko'ina. Don haka za a rinka ganin wannan tafsiri a wannan tasha ta Farin Wata insha Allahu. Muna cikin Suratu Ali Imrana. Jiya mun tashi aya ta 81. Ali Imrana. Muka aje, muka tashi aya ta 81, muka aje aya ta 90 daidai. Yau da ikon Allah za mu tashi aya ta 91. Mun ji Yahudawa da Nasara, irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine makafirai daga cikinsu.
Mala'iku suka tsine musu, mu ma mutane muka tsine musu don tsaurin kan da suka sa na ƙiyayya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ci gaba da cewa walamma kana kufran al-yahud dhi'fain wa kufran nasara kufran wahidan. Yayin da ya zama kahircin Yahudawa ya zan hallunki guda biyu ne, sun kai kafirci da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suka kafirce mishi, sannan kuma suka zo suka kafirce mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kafircin su biyu, su ko Nasara kafircin su guda, sun kafirce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wai kar ku ɗauki wannan cewa yumkin an yatatarraqa alwahmu ila anna nasara ghayra dallin, wannan zai bada wahamin cewa kamar su Nasara ashe ba batattu bane. Fa bayyana fi ma ya'ti annahum ala haddin wahid, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa su Nasara ɗin nan da su Yahudawa da Majusawa da masu bautan mala'iku da masu bautar taurari, ai bisa ga haddi guda suke, duk kafirai ne. Idza matu fil kufri, idan suka mutu suna bisa ga kahircin su ba su tuba ba, to za su haɗu da abin da za su haɗawa da shi. Faƙala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل منهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم.
Allah ce innal ladzina
من ناصرين.
Allah ce innal ladzina kafaru, sannan wa'annan da suka kafirce bi Muhammadin, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa ne ko Nasara ko Majusawa ko masu bautan magiro ko masu bautan waliyai ko masu bautan mala'iku, suka yi kafirci, sun kafirce da Annabi Muhammadu. Domin wanda duk ya ƙi yarda da addinin Annabi Muhammadu ya ta yana neman hatsin rance wanda zai kama, yana ganin kamar ya taka tudun mun tsira, to bai taka ba. Wa matu wa hum kuffarun, Allah ce suka mutu alhali suna kafiransu. To wai sai an tahi lahira sun ga abin da suka gani sannan za su yaudari kansu? Allah ya ce fatabu, in sun kace sun tuwo fil akhirati, a lahira, inda mu'ayyanatil azabi, yayin da sun kaga azaba ido da ido gata, su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rantse da Allah mu ba mu zan mushrikai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kama ushira bi qawlihi ta'ala, kamar yadda Allah ya ishara da zancensa maɗaukakin sarki inda yake cewa walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna kunna inna muqinun. Kuma wani wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'asana. Wannan duk yana nuna cewa kafirai da za a ga su ranar tashin alƙiyama lokacin da sun ka sun kuyar da kawunansu sun ka noce shi ƙasa Ga su gaban Ubangiji, Ubangiji ya nemi musu tambaya babu amsa. Sai cewa suka yi, Ubangiji, muna roƙon wata alfarma gare ka, ka ba mu iko mu zan masu gani, ka mai da mu duniya, ka sa abin da aka faɗa muna can duniya, ka mai da mu mu saurare shi. Wallahi tallahi da mun yadda da abin da annabawan nan sun ka faɗa, da mun yadda mun sakankance da abin da masu wa'azi suke gaya muna. Wani wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, imaninsu bai zan yana amfaninsu ba, sadda sun kai imanin lamma ra'au ba'sana, lokacin da sun kaga narkon mu, suka ce yanzu kan sun yi imani. Allah ce to imanin bai amfani gare su. To wai ko da sun tuba a gaban Allah ranar tashin alkiyama, falan yuqbala min ahadihim, ba za a amsa ba ga ɗaya daga cikinsu mil'ul ardi zahaban, cikun ƙasa na zinari, a ce ƙasa gaba ɗaya sun cike ta da zinari, wala yutadau bi, kuma da sun ɗauki wannan sun bayar da shi don a fanshe su gaban Allah subhanahu wa ta'ala, su ce ya Ubangiji, can duniya mun riga mun saba da maleji, in dai kana da dukiya ba ka ganin walakanci. To ya Allah, nan mun taho gabanka, amma ɗan abin da muke da shi na zinari to yana cika cikon ƙasa baki ɗaya. Allah amsa shi, ka yahe muna mu ta aljanna. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na wala ba za a ansa ba, ba za a ansa ba. Ula'ika lahum azabun alim. Allah ce cananka wa'annan wa'anda adda siffa irin waga siffa ta kahirci, kuma sun ka mutu suna kafirai, azaba mai raɗaɗi lahum ta tabbata lahum gare su, mu'limun ma'abuciya raɗaɗi. Kakkai tamanin, kakkai tsammanin akwai wani aljani ko akwai wani mala'iki ko akwai wani waliyi ko akwai wani mai malami wanda ya isa ya taho ya tara gaba ya ce na anshe su, Allah ka ƙyale su shikenan. Wa ma lahum min nasirin. Allah ya ce ba su da wasu mataimaka, ba wani mai taimakon su. Ai mani'ina minhu, wanda zai iya hana su daga azaba Allah, zai iya kare su daga kamun da Allah zai musu, babu shi. Fa nasara wal yahud, su nasara da Yahudawa, wa ghairuhum, da wasunsu, da su nasara da su Yahudawa, da masu bautan magero, da masu bautan waliyai, da masu bautan wasunsu, wa ghairuhum, da wasunsu min al-kuffari na kafirai, fi hadha sawa'un, duk ɗaya suke ga wannan, a cikin wannan al'amari duk ɗaya suke, duk azaba guda Allah zai kama su da ita. Wal farqu bainal yahud wa ghairihim, amma abin da bambancin Yahudawa da waɗanda ba Yahudawa ba, annal islam al Yahudi ربما كان أشد من إسلام غيره. Waton musuluncin ba Yahudi yana da wuya, ai da wuya ya zai zamo mafi tsananin shiga musulunci dangane da wasu wayanda ba Yahudawan ba. Kahin ka samu ba Yahudan da yan musulunta kai suna da tsananin zurhin kahirci, suna da riba gani. Yau abin da ke faruwa, duk duniya sai ta taru ta yi mawƙifi guda, amma Yahudawa na Isra'ila ko kuma duk inda suke sai su zo su yi tsayinsu, ba su yadda da hukuncin duniya ba. To wayanda sun kai hito na hito da Allah, ballantana duniya baki ɗaya.
Kuma ba su shakkun kashin duk wanda za su kashe. Akan ba Yahude guda, wallahi suna iya kashe mutum 1000, ba su damu ba. Wai ba mai rai mai daraja irin ran ba Yahudi. Duk sauran rayukan al'umma to kamar kiyashi yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya ce saboda lunkin kahircin su Yahudawa, warinul kufuri, warainul kufuri, da kuma tsatsa ta kahirci ala kalbi akan zuciya ta yi kanta. Shi yasa kahin ka samu musulmi daga cikinsu abu ne wanda da wuya. Wallahi, ka mu da Yahudawa, mu nemi tsarin Allah ya tsare mu daga sharrinsu. Kowane lokaci ba saurara mun suka yi ba fa, sai in sun ga mun bi su. Allah ya kiyashe mu, ci gaba.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Walamma bayyana anna ghayra al-islami, lokacin da Allah ya bayyana cewa wani musulunci ba zai amsan masa shi matsayin dinin addini ba, wa anna man mata ala kufrin, kuma duk wanda ya mutu akan kahirci, la yuqbalu minhu fida, ba za a anshi fansa gare shi ba ranar tashin alkiyama. Ya ce ga fansa, ga abu zan baka ya Allah ya zama fansa, wallahi Allah ba zai ansa ba. Ba an san wannan mahama kasura, duk yadda abun da yake da yawa, wa kabura, duk yadda abun ya zama mai girma, minan amwali na dukiya, ba ruwan Allah da dukiya tai, ba ruwan Allah da girma nai, ba ruwan Allah da ilimi nai, saboda mi dan wuta ne. Da dai bai mutu bisa ga kahircin ba, nan duniya kahin rai ya kai gargara, gargara ɗin nan ta kasu kashi biyu, ko kahin rai ya kawo ga makoshi yana zuwa yana kingin tsir ya yi da mutuwa, sai ya ce yanzu ya tuba. To wallahu alamu. Koko tun rana ya tuba kahin rana ta bullo daga yamma ta yo gabas, to sadda ta koma ɗin nan ta faɗi, to ko ya tuba Allah bai ansa tuba shi a gargara ɗin. Wanda a haka ba za a ansa ba. Zakara fi ma yati, sai Allah ya ambata ga abin da yake zuwa ko ga abin da zai zo, annal muslima yuqbal, cewa musulmi ana amsa minhu gare shi al-islam musulunci, walakin atammu al-islam wa akmaluhu la yakunu illa bi infaqi kara'im al-amwal fillahi. Sai dai cewa mafi cikan musulunci, mafi kammala shi bai kasancewa, bai zamowa sai tare da ciyar da dukiya mai daraja, kuma a ciyar da ita don ɗaukaka addinin Allah. In an yi wannan, to Allah Maɗaukakin sarki yana ansa. In ko Allah ya ansa, ka san goronka. Faƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, lan tanalul birra, ba ku samun dacewa ga yin aiki na nagarta, aiki na ƙwarai, aiki wanda za a yi muku sakamako da shi, ai sawabuhu, ku samu ladan wannan aiki. Menene ladan wannan aiki? Wa huwa aljanna, ita ce aljanna. Allah ya ce ba ku samun aljanna da kuma aiki na managarci, ayyuka na alkhairi, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar, kun yi sadaka da abin da kun ka hiso, min amwalikum, na daga dukiyoyinku. Ashe kaga nan Allah yana kwaɗaitar da musulmi A tashi tsaye wajen ciyar da dukiya don ɗaukaka addinin Allah. Kai, an samu munasiba daidai, attajiri ga anguwa, attajiri ga gari, babban attajiri a jiha, babban attajiri a ƙasa, babban attajiri a duniya. A wannan hali da muke ciki, gashi mun samu kanmu cikin azumin Ramadana. Bayan mun samu kanmu cikin azumin, ana buƙatar taimakawa attajirai da ma wanda yake da sauran abin da yake iya ciyarwa. Wallahi, ba daidai ba ne a ce muna da abin da za mu ciyar, mu ce mun bar gwamnati da ɗaukar ɗawainiyar ciyarwa. A'a, ta ciyar da nata haƙƙi, mu kuma mu ciyar da fi sabilillahi. Wannan kenan. Sannan kuma yanzu ga nan gaba kaɗan hidimar sallah za a shiga. Wani talaka ne bai ma da abin da zai ci ya buɗe baki ya sahur. Ka san ire-irensu a anguwarku, ka taimaka musu. Wani abin mamaki, wata shekara da muka je umra, sai na ga wasu attajirai na garinmu da su cikin layin iftar, buɗe baki, wanda a can yana iya shirya ciyarwa, in ya shirya ta riyal 10,000 10,000 har ya taso, wala ba ta taɓa komi a cikin dukiya ta ba, amma ruwa ta hana shi. To ina wanda a can bai iya ciyarwa ya samu falalar ciyarwa can, to ina ga nan gida? Ana sai dai in irin wannan wata ya zo kila sannan yake zakka. Sai ga ya je ya sa an samo mai canjin 'yan 200 200, wani naira 50 50, wani naira 100 100, ya zo yana bayawa ana cewa kai, Alhaji yana ciyarwa. Lallai yana ciyarwa, amma ka ji yadda Allah ya ce, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce ma Abu Talha al-Ansari. Sadda wannan aya ta sauka, ya tafi wajen manzon sallallahu alaihi wasallam, ya ce, manzon Allah, yanzu aya ta sauka wadda Allah yake cewa ba za ku samu aljanna ba, ba za ku samu kyakkyawan sakamako ba, har sai kun ciyar daga abin da kun ka so. Ya ce, ya Rasulallah, wallahi duk dukiyata na hi son wagga lambu gashi wanda adda rijiya ciki ana cewa Bi'ruha. Ya ce na hi son ta. Ya ce, ya Rasulallah, ka ɗauke ta ka raba da ita ga bayin Allah. Na ba Allah ita, ka raba ta ga bayin Allah don su ji sauƙin rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, baha, baha. Ya ce, madalla, madalla, wannan kasuwanci mai riba ne. Sai annabi ya ce mai, kana da ‘yan uwa ko ba ya da? Ce yana da. Ya ce, ka je ka fara rarraba ma ‘yan uwanka, sai ya zan ka samu lada biyu. Ka samu ladar sadaka, sannan ka samu ladar yi ma zumunci. Allahu akbar. To nan mutanenmu in ma za su baka sai sun ga rigar da sun ka koɗe, mata kyakkece sun yi maho. Wai don walakanci ma jefa ga wannan, don Allah ka yi haƙuri ka je ka iya. Eh? Anya, da haka ne za mu samu aljanna?
Sarkin Musulmi Bello yana faɗa a cikin littafin shi wanda ake ce ma Bijala'i Sudur amma ya taliju min sada gururi, ya ce: amma taraini wal hawa qa'idi ujammi'u al-mala li akhatani li zawji ibni aw li zawji ibnati wa ilaki min gillin wa khusrani. Yace yanzu baki ga zuciyata na ɗauka ta in tara dukiyata don ɗai mayaudarana maƙiyana? Yace in tara dukiyar nan don matar ɗana, ko kuma in tara dukiyar nan don mijin ɗiyata. Yau da na mutu, wayannan su za su yi kare kai na ga dukiyata. Ɗiyana maza son nasu haƙƙi suka yi, ɗiyana mata son nasu haƙƙi suka yi. Kuma kowane in ya samu dukiyar, tahiya zai yi yayi bushasha da shi da abokiya ta yi. Mazan matan ɗai za a canza ma sabuwar rayuwa. Matan sai a ce to mai gida, yau ka giwa ta faɗi, taho, duniya ta zama sabuwa. Ya ce kai tsaya ka ji. Wasalisu aghyazu min zi wa za yan'amu fihi zawjuka sani. Yace na uku shi ya bata mai rai, shi yake bani cikakken baƙin ciki, wai ba ɗana ya gada ko ɗiyata ta gada ba. Wannan shi ya ɓata min rai da ɗana ya gada, shi ya ɓata min rai da ɗiyata ta gada. Yan'am fihi zawjuka sani, mijin matarka na biyu wanda ya gadi dukiyar, wato matarka ta gadi dukiyar, an ka te an ka shirya mai gwajima, to shine wanda zai amfana da wannan. Yan'amu fihi zawjuka sani. Yace ina ahsanu kana lahum ajru, in sun kai aiki na alkhairi, ga aikin sun da sun kai na alkhairi, to su adala da alkhairi. Ni ko ma'auni na ya taɓe banza. Allahumma sai in abin da suka ce wannan sadaka da muka yi, Allah ka kai ladan wannan sadaka ga kabarin mahaifina, to shi ɗaya zan abin nan. Amma in ba wannan ba, ba ni da amfani da ita. Kai alhajin anguwanmu, kai alhajin babban attajiri na anguwanmu, babban attajiri na garinmu, babban attajiri na jihanmu, babban attajiri na ƙasanmu, babban attajiri na duniyar musulmi, hito da dukiyar ka kaciye fi sabilillahi. Yanzu halin da muke ciki, muna cikin matsatsin zama cikin gida dangane da wannan abu da ya faru na coronavirus wanda ake abun nan. Tsakani da Allah, a duba da kyau a gani, bayan Allah waɗanda sai sun je sun nemo sannan su samu abin da suka ci, to an kulle su cikin gida, ba su da injin. Kana nan kayi tattalin saka musu da alkhairi, ka ɗebi dukiyarka ka ba Allah, ka rarraba musu abin da za su ci, ka rarraba musu abin da za su yi sutura, ka rarraba musu abin da za su wa matansu sutura, ka rarraba musu abin da za su wa 'ya'yansu sutura. Ba ka ba gwamnati ba, gwamnati ba ta iya game kowa da kowa, wallahi ta yi bakin iyakayyinta. Muna jinjina ma gwamnati bisa ga abin da ta shirya za ta yi na ciyarwa azumi da kuma tallafa ma marayu, wanda sai zan kamar shekaran jiya an buɗa shi. To muna nan don Allah, 'yan kwamiti ɗin nan da an ka ba amana, Allah ce gwamna ya baku. In kun yi yadda Allah ya ce, shi kenan kun hita. Wallahi in kun ka ɗiba kun ka ɓoye ma kanku ko ɗiyanku ko kuma wasu waɗanda ku kuna iya musu, wa'yancan ko ba mai iya musu, gwamnati ce kuma ta ba ku haƙƙinsu na ku ba su, kun ka ƙiya, wallahi za ku gane kuskuren ku ranar tashin alƙiyama.
Allah maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, abinda duk kun ka ciyar, min shay'in, ko ƙwaƙa yake, duk yadda yake, mahama kana, duk yadda ya zamo, fil qillati, ga karanci kun ka ɗauka kun ka bayar, au ayyi nau'in, ko kowane irin nau'i kun ka ɗauka kun ka ciyar, fa inna Allah bihi alimun, Allah masani ne ga wannan abu da kun ka ciyar, fa yujazi alaihi, Allah zai yi sakamako akan abin nan da kun ka ciyar, a ciyar fi sabilillahi. Ci gaba.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Yana daga cikin rikitawar Yahudawa da suke yi ma musulmi da jefa rikici ga musulmi. Waton an ba su hujjoji, hujjojin da sun ka tabbata, to sai su jawo kuma wani rikici. Anna Ibrahim laysa bi yahudiyin wala nasarani. Allah ya ce ba Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne kuma ba Nasare ba ne. Wa inna ma aqrabun nas ilaihi, mafi kusantan mutane zuwa gare shi, shi Annabi Ibrahim, hum ashabuhu, sune mutanensa, fi zamanihi, a cikin zamaninsa. Wa hadha nabiyyu, da wannan annabi jikansa, jikan ɗanɗansa Annabi Ismail, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallazina amanu bihi, hakanan waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammadu, su ma su ne mafi kusanta ga Annabi Ibrahim don sun riƙe addininsa. An ƙalu, lokacin da sun kace Ibrahim la ya'kulu luhuma ibili, Annabi Ibrahim ba ya cin nama raƙumi. Koi, me yasa to ku musulmi kuke cin nama raƙumi? Wala ya sharbu albaniha, kuma ba ya shan nonon raƙumi. Fa kaifa an kan mu'minina atba'i Muhammad an yakuluha? To ta yaya musulmi masu imani mutanen Annabi Muhammadu suke cin naman raƙumi ko suke shan nonon raƙumi? Don mi? Sun ce addinin Annabi Ibrahim suke yi, kuma Annabi Ibrahim ba ya cin naman raƙumi, bai shan nonon raƙumi. Kaji wani rikici, wannan rikici ne ba ƙaramin rikici ba. Faƙalar Allah ta'ala, sai Allah maɗaukakin sarki ya kwaɗa fil raddi alaihim, mai da matani gare su, ya yi raddi gare su. Sai Allah ya ce a'a, ba haka abun yake ba. Kullu ta'ami, kowane irin abinci, kana hillan li bani Isra'il, ya zan halan ne ci ne ga bani Isra'ila, ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, halan ne, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abin da shi Annabi Ismail, Annabi Yaqub ya haramta ma kansa kawai, saboda haramcin nan da yawa kansa ya hana kansa ci, to shi kenan sai muka san shi, mun ka bi su da shi. Ashe asalin kowane abinci halal ne gare su. A me dalilin wannan? Annabi Ismail, Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, a rayuwarsa babu naman da hiso irin naman raƙumi, babu nonon da hiso irin nonon raƙumi. Amma sai ya kamu da wata rashin lahiya, kuma rashin lahiyar ta tsananta gare, sai ya ga mi zai iya bakace wajen Allah da shi, menene hiso yayi bakacen shi wajen Allah, menene hiso yayi alwashi ga Allah in Allah maɗaukakin sarki ya warkar da shi. Sai ya ce, ya Ubangiji, wannan rashin lahiya na yi tawassuli da ita zuwa gare ka dangane da naman raƙumi ko nonon raƙumi, Ka san rayuwa ta ba abin da na hisu in ba su ba. To in ka warkar da ni, ni kuma na yi alwashin na haramta maka yana su. Shikenan sai ku Allah ya ba Annabi Yaqubu lahiya, ya warke, sai ya hana ma kai ne cin naman raƙumi, sai ya hana ma kai ne shan nonon raƙumi. Sai su ma sun ka ɗauka ba su cin naman raƙumi, ba su shan nonon raƙumi. A wai rikicin da annan sai za su shigar da wata shubha ga Annabi Muhammadu da al'umma Annabi Muhammadu. Suka ce kai, haji makarecin banza, ya ce addinin Annabi Ibrahim yake yi, to ai Annabi Ibrahim haramun ne cin naman raƙumi gare shi, kuma haramun ne shan nonon raƙumi. Don mi yake ci? Don mi sahabbai ne ke ci? Haka ne. To ku tsaya ku ji yadda al'amari yake. Shi Annabi Ibrahim zamaninsa ba a hana shan naman raƙumi ba, zamaninsa ba a hana shan nonon raƙumi ba. Kuma an yi wannan min ƙabli an tunazzala Taurat, tun gabanin a saukar da attaura. Ai wa zalika ba'd zaman Ibrahim, wannan ko bayan zamanin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim har ya koma zuwa ga Ubangiji. Don haka zamanin jikokin shi, watan ɗansa da jikoki ne, wannan lokacin ne abin ya faru, ko kuma jikansa da kuma kamakunni ne. Don Annabi Yaqub jika ne na Annabi Ibrahim, don ɗan ɗan Annabi Ishaqa ne. Su kuma su Yahuza da sauransu, abin da ya zo har Binyaminu, to duk ‘ya'yan Annabi Yaqub ne da almajiransu. Walam takun ala ahadihi haraman, cin naman raƙumi ko shan nonon raƙumi bai zan haramun ba a zamanin Annabi Ibrahim, kamar za'amu, kamar yadda sun kariya cewa ba a yi. Amma in kun ce haka, ƙul lahum, ka gaya musu ya Muhammad, ka ce hatu bit taurati, ku taho da attaura. Karatu ne a zanna a baje shi a yi shi. Ba dai kun ce Allah ya haramta cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi a cikin attaura ba, to ku taho da attaura, fatuluha, a karanta ta, litubayyana sidqa qawlikum, don ta bayyana gaskiyar zancenku, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya kuke fihi a cikinsa. Ina fa buhitu, sai ku sun ka ɗebuwa, saboda in an taho da attauran ba a ganin wurin, ba inda cin naman raƙumi ko shan nonon raƙumi yake haramun a cikin attaura, babu shi. Walam ya biha, ba zo da wurin ba. Faƙali ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ci gaba.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Faman iftara, duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina alallahi ga Allah, ya ce Allah ya haramta bayan bai haramta ba, ko ya ce Allah ya halatta bayan bai halatta ba, ba da zamin ba'di zalika, bayan wannan hujja da an ka faɗa, ya sake cewa Allah ya haramta cin naman raƙumi ko Allah ya haramta shan nonon raƙumi, wanda duk yayi haka, ai zuhurul hujja, bayan bayyana hujja, bi anna tahrima, cewa haramcin nan innama huwa min jihati Yaqub, ai shi ya Annabi Yaqub ne kawai, la ala ahadi Ibrahim, ba zamanin Annabi Ibrahim ba. To wanda duk ya kirkiri ƙarya ya jingina ga Allah, ya ce Allah ya hana bayan bai hana ba, Allah ce fa ulaika humuz zalimun. Cananka wa'annan masu wagga sifa ta ƙaryan nan, masu jingina ƙarya ga Allah, azzalumai ne. Almutajawizuna alhaqa, wa'anda sun ka ƙetare gaskiya, sun ka da ita ilal batil, zuwa ga ɓanna.
Babu. Annabi Ibrahim yana cin naman raƙumi, Annabi Ibrahim yana shan nonon raƙumi. Don haka hamma da kun san yadda shi raƙumi yake, raƙumi gaba ɗayansa babu wani abu nashi wanda ba magani ba ne, babu shi. Hitsari ne magani ne. Ina ganin Yahudawa sun taho sun ta ba da rikici wai cewa tun da hitsari gashi acid ne, kaza kaza, ya musulmi za su rinka shan nonon hitsarin raƙumi wanda yake guba ce, kaza kaza. Ba da daɗewa ba, wasu shekaru da suka wuce, ga abin da annabi ya faɗa, ya ce naman da nonon da hitsarin duk magani ne. To ya annabi zai faɗi wagga magana, wani ba Yahude ya zo ya shirya mana ƙarya mu yadda da ita? Sai Saudiya ta ɗauko ƙwararri ƙwararri wajen bincike, ta zaunar da sunan Saudiya su zanna su yi mata bincike a kan hitsarin raƙumi. Wala suka yi binciken har suka ƙara bincike ɗin nan. A wannan lokacin sun ka tabbatar ma gwamnatin Saudiya cewa hitsarin raƙumi magani ne, ba acid ba ne. Wannan abu shi ya tabbata. Subhanahu wa ta'ala nan sai ci gaba da cewa:
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Mi Kul, ce da su ya Muhammad, sadakallah, Allah ya yi gaskiya. Tun da an ce ku zo da Attaura a yi karatu kun kasa, to abin da annabi ya kwaɗa saƙo daga Allah, to Allah ya yi gaskiya. Fi haza, a cikin wannan, ka jami'a ma akhbar bihi, kamar dukkan abin da ya ba da labari da shi, an kulli dinin ila islam, daga barin kowane addini a ta zuwa ga musulunci. Addinin musulunci shine addini na gaskiya. Hanifa, fattabi'u millata Ibrahima, ku bi addinin nan, hanyar nan ta Annabi Ibrahim, allati ana alaiha, wadda ni Muhammadu nake a kanta. Annabi Muhammadu shi ce shi ma a kanta yake, kuma sahabbai suka ce su ma a kanta suke, mu ma nan a kanta muke. Hanyar nan ta Annabi Ibrahim, wallahi ba mu kauce mata kuma ba za mu kauce mata ba in Allah ya yarda. Allah ka tsare mana imanin mu. Hanifa, wadda take ta karkace daga barin kowane addini, ilal islam, zuwa ga musulunci, ai ma irin karkatatta wadda ta karkace mu kowane addini. Me yasa? Wa ma kana minal mushrikin, shi Annabi Ibrahim bai zamo cikin masu haɗa Allah da wani a wajen bauta ba, bai zama cikin mushrikai ba. Fi amrin min umuri diniya, a cikin wani al'amari daga al'amurra na addini, asalin ga asali tauhidi, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai haɗa Allah da kowa a wajen tauhidi ba. Wa far'an, haka man rassa, abin da ya zan ƙasa ga tauhidi ɗin na ayyukan imani, Annabi Ibrahim bai haɗa kowa da Allah ba, a'a, don Allah yake yi. Wa fihi ta'aridun bi ishrakil yahud, wannan akwai wanka da kamar jirwaye. A tunda sun ce addinin Annabi Ibrahim suke yi, Annabi Ibrahim bai zan mushriki ba, to suwa mushrikai? Ashe su mushrikai ne Yahudawa, mushrikai ne Nasara, mushrikai ne masu bautar gunki, mushrikai ne masu bautar magiro, mushrikai ne masu bautar annabawa, mushrikai ne masu bautar waliyai.
Mushrikai ne masu bautar aljannu, mushrikai ne masu bautar mala'iku, mushrikai ne masu bautar duwatsu, mushrikai ne masu bautar itace, mushrikai ne masu bautar gulabe, mushrikai ne masu bautar riyoji ko masu bautar ubannansu. Mushrikai ne. Don Annabi Ibrahim bai ciki. Tun da bai ciki, jikanci Annabi Muhammadu ba bai ciki. Sannan waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammadu ba su ciki. To ga munan duk mun yadda da Annabi Muhammadu, mun yadda da hanyar Annabi Muhammadu, hanyar nan ta Annabi Ibrahim wadda Annabi Muhammadu ya hau, to muwa muna akanta, ba mu zama cikin mushrikai ba. Wa tasrihu bi annahu sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan bayyanawa ne da cewa shi Annabi Muhammad laysa bainahu wa bainahum alaqatun diniya, tsakani nai da Yahudawa, tsakani nai da mushrikai ba wata alaka ta addini, babu ta. A addinin su can su suke yi, saba ma Allah kada an yanke. Kan ma ka jingina Annabi Ibrahim, kan ka jingina Annabi Muhammadu da shirka. In ka jingina su ga shirka, ka zama kahiri. Allah ya kiyashe mu. Wa huwa, shi Annabi Muhammadu, ala din Ibrahim, yana kan addinin Annabi Ibrahim fil usuli, ga asuli. Duk tauhidin ga da Annabi Ibrahim ya karanta har ya zan ɗa na farin wanda an ka kora a gidansu akan tauhidi, ya zan ɗa na farin wanda an ka zo a ƙone ƙurmumus saboda tauhidi. To wannan tauhidin Annabi Muhammadu yake a kansa. Mu ma bisa gare muke, ga wannan muke. Allah ran kai fa. Allahu akbar. Allah ya taimake mu. Li'annahu la yad'u illa ila tauhidi, ila tauhidi, domin shi Annabi Ibrahim bai yi da'awa ba sai akan tauhidi, zuwa ga ɗayanta Allah, wal bara'a, da kuma barranta daga mushrikai, an kulle ma'budin, ga dukkan wani abin bauta suwahu, wanda ba Allah ba, subhanahu wa ta'ala, tsarkakken sarki, madaukakin sarki. Na'am, lokaci yayi, lokaci yayi. Muje.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Mi.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم، مقام إبراهيم.
Na'am.
ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع سبيلا.
Man istata'a.
من استطاع إليه سبيلا.
Na'am.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allahu akbar. Yana daga rikicin Yahudawa da suke so su jefa cikin al'ummar musulmi tafdilu Baitul Muqaddis alal Ka'aba, su ce Baitul Muqaddis ya yi ɗakin Ka'aba daraja a wajen Allah. Wannan ashe ba rikici ba ne? Su ce ita an ƙibla ta gaskiya, ba Ka'aba ba. To sai mu koma mu gani, Baitul Muqaddis tsakiya ce ta duniya, cibiyar duniya, cibiyar ƙasa ce? Ashe tana gehe, ashe bata kai kamar Ƙaba ba. Ƙaba da a cibiya ta duniya gaba ɗaya, da nan inda ɗakin nan yake, in za ka yi gabas har iyaka, daidai yake da abin da a yamma, daidai yake da abin da a kudu, daidai yake da abin da ya arewa. Bi kaulin, da zancensu da suka ce wo afdalul min al-Ka'aba, Baitul Muqaddis shine yafi daraja daga Ka'aba. Me yasa? Saboda wajen hijira annabawa ne, kowane annabi na yake yin hijira.
Allahu akbar. To su ko ba su tunane, duk manzannin Allah gaba ɗaya, annabawan Allah gaba ɗaya, har Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, nan Ka'aba yake zuwa aikin hajji. In can hijira suke yi su koma can, to annabawan su kuma ibada ta aikin hajji ka kai su. Sannan kuma suka ce shi a ƙiblarsu, sannan kuma nan za a yi taron mahashar don ɗaya su jefa rikici ga al'umma musulmi. Faƙali ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, amma bin sharhinta zai ci muna lokaci. Inna awwala baitin, sanin farkon ɗaki, wudi nasi, wanda an ka aza domin ibada ga mutane su yi bauta daga Allah, lallazi bai Bakka, kamar wannan da abbakka. Micece Bakka? Makka. In an ce Makka, lillazi bi Makka, garin gaba ɗayansa, gaba ɗayan garin, ashe gaba ɗayan garin mai albarka ne. In an ce Bakka, nan cibiyar inda mala'iku sun ka gina ɗakin Allah, nan ne Bakka ɗin. To in ko nan ne, ashe kaga duk ya game albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mubarakan, kuma kasancewa ta yi mai albarka shi wannan gari. Wa hudan, kuma shiriya ne, lil alamina, ga talikai. Duk wanda yake neman shiriya ya shiga hurumin nan na Makka ya samu shiriya, don ita ce ƙiblarsu, li'annahu qiblatuhum, domin ita alƙibla ta masu imani. Wa fihi ikhbaru bi insha'il Islami fi jami'il alam, kuma nan ne an ka watsa musulunci yadda duk duniya. Amma sadda ana Palestine a can Baitul abin nan Muqaddas, a Yahudawa ne sun kai gwaji masu da Nasara. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya koma Madina don ya jawo Yahudawa da Nasara waɗanda an zagaye da Madina, sai ya maida Baitul Muqaddas ƙiblarsa, in zai yi sallah yana dubin can. Sai suka ce, a ashe alƙibla mu guda. Sai da ya yi wata 10, Annabi Muhammadu ya matsu, ya matsu, ya matsu da ƙiblar Baitul Muqaddas, yana son ya dawo ma ƙiblarsa ta asuli ta Makka. Jiran ɗaya kai Allah ya saukan mai umarni, don ba yin wani abu ba da umarni ba. Allah ce ƙannara taqalluba wajhika fis sama, mun ga juye-juyen huskanka, ka duba nan, ka duba nan, ina aya za ta zo, ina wahayi zai sauka, yaushe za a ce ka koma Ƙaba. To yanzu mu umurce ka koma shi. Sai ya juya ya koma. A wasu 'yan shekaru da suka wuce, akwai wani masallaci da ake ce ma Masjidul Qiblataini, za a ƙibla biyu gare shi. Amma saboda 'yan bidi'a sun nemi masu can wurin, da yake gwamnatin Saudiya gwamnatin tauhidi ce, gwamnatin tsare ma bayin Allah addininsu, ba kamar yadda wasu halakakku ke cewa wai gwamnatin Wahabiyawa. Sun kai ƙoƙarin mai da masallacin ƙibla guda ta dubin ɗakin Ka'aba. Don haka wannan wuri nan ne an ka watsa musulunci duniya gaba ɗaya. Su ko Yahudawa sun taƙaitu bil ƙabilati, da ƙabilar su kawai. Wala yakunu Baitul Muqaddas qiblatul alam.
Baitul Muqaddis ba ta zamo ƙibla ta duniya gaba ɗaya ba. A'a, su ƙibla su ce Yahudawa, haka su ma Nasara ƙibla su ce. Amma ƙibla ta al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadda su da sun ka bijire ma Allah, to ita ce Ka'aba. Ina ganin in mun ce sai mun shiga cikin wannan aya, lokaci ya tafi. Don haka, khairul kalami wa ma qalla wa dalla. Za mu dakata nan, in ya so mu tashi nan aya ta 57 in Allah yadda. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. 97. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu ladashi. Abinda na faɗa bisa kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ka yahe mini shi. Kuma tafsirin nan ana yin shi gwargwadon fahimta. A kowane lokaci ka saurara ka ji gyara, don Allah a rubuto gyaran nan don mu gyara. Don ba haɗari irin mutum ya hau doron ɓanna yana ganin daidai yake. In Allah ya yarda, in gyaran ya tabbata, za mu ansa da izinin Allah. Allah ya saka ma shugabanmu na majalisar malamai ta ƙasa da alkhairi da ya turo mu mu zo don gudanar da wannan tafsiri. Sai nawa gwamnan jihar Zamfara, Dr. Muhammad Bello Muhammad, Matawallen Maradun Bardan Hausa a ƙasar Hausa, jinjina da Allah saka da alkhairi, ba don komi ba, illa don cewa da ya yi wanga karatu ya kamata a rinƙa sa shi tashar nan mai farin jini ta Farin Wata. Kuma Alhaji Abubakar Musa Mai Naira, shi kuma SA ne na gwamna wanda ke kula da hilaye, shi kuma ya ɗauki nauyin sawa gidan rediyon jihar Zamfara. To, duk Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan rashin lahiya ta coronavirus, Allah ka ƙara nisanta ta da jihar Zamfara, ka ƙara nisanta ta da jihohin maƙwabtan Zamfara, ka ƙara nisanta ta ga jihohin Arewa, ka ƙara nisanta ta ga jihohin Najeriya. Allah ka nisanta ta ga ƙasashenmu na Afirka da sauran duniyar musulmi baki ɗaya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wakilan da suka zo daga gidan rediyo da kuma wannan tasha ta Farin Wata, duk Allah ya saka musu da alkhairi, da 'yan social media ɗinmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka ba mu abun da muke nema duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.